Ita NNPP za mu iya cewa jam'iyya ce wadda za ta yi tahin girin andir. Shi ka san girin andir tashi yake lokaci guda da kuma ya sauko ƙasa sai ka neme shi ka rasa. To mu a lissafinmu na siyasa abin da zai faru da jam'iyyar NNPP kenan. Mota ce aka zuba al'umma babu direba. Tafiya kawai take yi, ba wanda ya san inda za ta je ta sauke al'umma. Amma muna fatan wanda suke cikinta Allah ya sauke su lafiya, amma kowa ya riƙe kayan aikin shi.
Ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci.
Sunana Comrade Nura Muhammad Dakata, ɗan gwagwarmaya wanda muke ta kai kawo akan abin da suka damu al'umma da kuma harkokin siyasa. Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, kusan a yanzu mu shine muke yi wa yaƙin neman zaɓe, wanda mun yarda da nagartarsa, mun yarda da iliminsa, mun yarda da tunaninsa, kuma mun yarda da cewa shi mutum ne jajirtacce, kuma yana da abubuwa da yawa wanda shugaba ya kamata a ce ya same su kafin ma ya zama waye shi shugaba. Atiku Abubakar yana da ƙoshin lafiya, kuma ɗan kasuwa ne, kuma jajirtacce ne, kuma ya yi mataimakin shugaban ƙasa a baya. Kowa ya ga irin gudunmawar da ya bayar, kuma kowa ya ga irin rawar da ya taka wajen kawo wa arewa ci gaba da kuma 'yan Najeriya. So this time around shi ne ke neman al'ummar Najeriya sa neman ya zama shugaban ƙasa, wanda da yardar Allah, duba da irin yadda APC ta ɓata abubuwa, ta lalata abubuwa, ba wanda za ka yi sallama uku ya amsa. Kai kuka ni tagumi, kowa da haɓarsa yake tagumi. So insha Allah muna ganin irin wannan barna da jam'iyyar APC ta ma 'yan Najeriya, za su canza jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP domin su ba mu Alhaji Atiku Abubakar dama ya mulke su, ya taimaki jama'a, musamman alƙawarurruka da ya ɗauka, abin da ya fi damun 'yan arewa a kulle boda ɗin nan, wanda a tsarin harkan ƙasa da ƙasa, shi yadda Atiku Abubakar yake magana ma cewar ƙasar Najeriya kamar karan tsaye ta wajen rufe boda ɗin. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ban san in ke magana akan shi, saboda me? Saboda kowa dai ya san lokacin da ya gwamna a jihar Legas, ana ta ikirarin ya kawo ci gaba ko ya kawo wasu abubuwa. So haka ne, ba wanda zai yi gwamna a Najeriya ka ce bai kawo ci gaba ba. To amma in an kalli ci gaban kuma sai a kalli wanne naƙasu aka samu, ko a jihar tasa ko a karan kansa ko kuma a baƙin al'umma da suke shiga jihar tasa. Kowa ya san 'yan arewa sun sha wahala a jihar Legas, kuma kowa ya ga irin barna da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi wa 'yan arewa a lokacin da yake gwamna a jihar Legas. So yanzu muna kan yaƙin neman zaɓe, wanda ya san an yi ya sani, wanda bai san an yi ba shine bai sani ba. Amma mu mun zauna Legas, jihohin Najeriya dai kusan wajen 36 in kai lissafi da Abuja, ba inda ban taka da ƙafata ba. Daidai ɗaya ne wanda ban je ba. Saboda haka duk wanda aka ce ma yau yayi gwamna, a adalce ba za ka ce bai komai ba, dole zai yi. To amma bayan wannan da yayi, wani irin naƙasu ya kawo wa al'umma? Kaga mu 'yan arewa kowa ya san mu mutane ne wanda muke shura wajen harkar nema da kasuwanci da kiwo. So duka akan wannan ɓangaren ba inda ba a nakasta 'yan arewa ba a jihar Legas. Kowa ya san irin yadda mutanen mu suka sha wahala, wasu ma suka rasa ransu, wasu ma suka rasa dukiyarsu. To duk wannan abu ne da aka yi ya riga ya wuce. Dama kowane ɗan adam yana da nashi kuskuren kuma yana da nashi daidai ɗin. So amma mu muna kan magana ne akan abin da yanzu me right now yake damun al'umma. Kaga akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin aikin yi, insecurity. Muna gode wa Allah ba kaman da ba. Za ka iya cewa gwamnati ta yi ƙoƙari ta wani ɓangaren. So amma kuma akwai ɓangaren kuma da ta gaza. Saboda gazawan gwamnati kusan kullum a fili yake ƙara bayyana. Ko da yaushe aka ce ma abin da Bature ke cewa law and order, ana ba da umarni to a yi amfani da shi. Ba wai in abu ya faru mutane ba na marar daɗi a ji shugaba ya fito yana Allah wadarai. A'a, bayan in an yi Allah wadaran, to wanne mataki za a ɗauka kada abin nan ya ƙara faruwa? Wannan shi ne abin da muke kira ga dukkanin shugabanninmu na Najeriya da masu riƙe da sarautun gargajiya da masu riƙe da muƙamin siyasa da ma wanda aka naɗa. Kowa dai nauyi ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Domin mutum ba shi yake zaɓar kanshi bai ɗora kanshi, Allah ne yake zaɓar mutum ya ɗora shi. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce alƙalanci zai yi akan dukkan wanda ya zalunci wani. Kuma sannan adalcin mutum shine zai kunce shi a wajen Allah, musamman ko ni kaina da nake magana ina jagorantar mutane ko gidana, adalcin da ne wa iyalina shi zai kunce ni a wajen Ubangiji. To balantana wanda yake rotating Najeriya, ana maganan muna da wajen kuma 200 and something million.
To saboda haka ya kamata shugabanninmu su kula da kyau, su san cewa lalle fa wannan alƙawari na Allah bai tashi ba. Kamar ni da kai ba ne da za mu tsara shi mu shirya shi yanzu a nan ba wanda ya sani. Ka gane, sai ni sai kai. To na Allah yana nan, alƙawarin Allah bai tashi. Da abin da Allah ya hukunta ya zartar da shi to sai ya faru. Saboda haka shugabanni su ji tsoron Allah, su kyautata wa al'ummarsu. Babu ilimi, babu aikin yi, babu harkar lafiya. Har yanzu a Najeriya mata masu ciki ba su daina haihuwa ba saboda rashin ci gaba. Mace ɗau ciki wata 9, amma a ce wai wajen haihuwa an samu kuskuren likitoci ko rashin kayan aiki. Ana magana tun 1960 muka samu independent, amma har yanzu a ce wai yanzu wannan matsala tana bin 'yan Najeriya. Wanda wannan mu muna ganin gazawa ne a wajen shugabanninmu. Yasa muke so duk wanda ya tsufa, in dai ba irin su Atiku Abubakar ba, tunda an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau sama ba zai hango ba, su ne muke ma uzuri. In suka jagoranci ƙasa za a samu tsaro, za a samu zaman lafiya, za a samu aikin yi, za a samu wadata, za a samu kuma haɗin kan al'umma. Musamman abin da yake damun mu yanzu ma mu a Najeriya, rashin haɗin kan al'umma. Da a Najeriya in ka je neman aiki ba ruwan da wani kai ɗan Kano ne ko ɗan Jigawa ne ko ɗan Kebbi ko ɗan Adamawa, kawai ka zo neman aiki za a baka aiki. Saboda mu mun yi zamani a lokacin kuma mun yi aiki da ƙabilu musamman na Kaduna, na Adamawa, na Jos, na Taraba da sauransu. Ba wanda zai tambaye ka from where. Amma yanzu a Najeriya da ka je neman aiki za a ce from where. Ana magana location ɗinka ina ne, da an ji kai ɗan Kano ne za a ce ba a da aiki. Da ka ce ai kai ɗan Jos ne ko ɗan Kaduna ne za a ce a to ka zo akwai aiki. So da a Najeriya babu wannan. Na yi rayuwa Abuja, na sha in tare motar 'yan sanda cikin dare, misali na je Gwagwalada su rago min hanya su kawo ni Kaduna Road, wanda tafiya kusan naira 150 ne a mota a ka haya. So yanzu wanda ɗan sanda za ka ce da Allah ya sauke ka ko a nan bakin Freedom ɗin nan ne, ba zai yiwu ba, saboda an cusa mutane rashin yadda. Da kuma akwai wannan yadda, ba ruwan kowa da kowa, kowa yana addinin shi. Ben constitution abin da ya bayar dama kenan, kowa ya rayuwarsa kuma ya je ko ina ya zauna ya nemi abincinsa kuma ya addininsa daidai gwargwadon yadda ya fahimta, ba tare da ya ɓata addinin wani ba ko ya cizguna wani. So wannan kawai ma shi kanshi matsala ne rashin shi a Najeriya. Da magana kasuwanci ana yi da ƙabilu iri-iri daban-daban. Yanzu kusan kasuwancin ma kowa ya koma hena da nashi. Da Bayarabe ya yarda da Bahaushe, Bahaushe ya yarda da Inyamuri, Inyamuri ya yarda da Bahaushe. So yanzu duk irin wannan abubuwan a Najeriya ba za ka ce babu su ba, amma ba su kai adadin na baya ba. Kuma duka lalacewar ƙasar in kai lissafi da irin mutanen da suka jagorance ta ba, lalacewar nata har yanzu bai kai shekara 20 ba. Ko wannan abubuwan da nake larabta ma daga 2004 zuwa abin da ya yi ƙasa, duk akwai wannan abubuwan. From 2004, 2005, 6, 7 haka kawai ƙasan ta fara taɓarɓarewa daga lokacin da aka fara shiga wannan shekarun masu yawa ne, har gashi an zo 2023. To saboda haka a koda yaushe muna jan hankalin mahukunta. Mu dama muna gwagwarmaya ne akan abin da ya shafi al'umma. Harkar siyasar muna taɓa ta ne domin ra'ayi, amma mun fi karkata inda menene yake ci mu al'umma tuwo a ƙwarya, me yake damun al'umma. So alhamdulillah, Kano ita ce garinmu, ita ce aka haife mu, kuma ba mu da inda ya fi Kano. A jam'iyyar NPP a baya Rabiu Kwankwaso mai gidanmu ne, mun yi zamani da shi, mun bi shi kusan shekara 16. A yanzu muka ga cewa ya dace mu ma kowa ya ci tuwon gidansu, ba don komai ba, domin ita harkar hidimta ma al'umma kowa yana so a ga irin rawar da zai taka da kuma irin gudunmawar da zai bayar. Ita NNPP za mu iya cewa jam'iyya ce wadda za ta yi tahin girin andir. Shi ka san girin andir tashi yake lokaci guda da kuma ya sauko ƙasa sai ka neme shi ka rasa. To mu a lissafinmu na siyasa abin da zai faru da jam'iyyar NNPP kenan. Kowa ya san jam'iyyar PDP ta yi mulki a ƙasa, ta yi kuma mulki a jihar Kano. A wannan gaban ne nake so in ƙalubalanci irin mutanen da suka ci moriyar PDP kuma yanzu suke kushe ta, suke kunce mata zani a kasuwa. Duk wani wanda zai ce ma ya wani aikin alheri, to a jam'iyyar PDP ne. Da ai ba wata jam'iyya a Najeriya in ba ita ba. Ita ce ta yi mulki shekara 16, kuma ko me mutum ya tara, ko me mutum na al'umma ya ɗauka ya ɓoye, to dai a PDP ya ɗauka ya ɓoye. Kamata ya yi in zai condemning ɗin jam'iyyar, to ya dawo da al'umma haƙƙinsu, ya tabbatar cewa ba kare bin damo, sai ya kushe ta. Sannan duk wani aikin alheri da mutanen nan suka yi a baya, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, ai a PDP suka yi. To da PDP ce bata da alheri suka samu damar da suka yi wancan aikin alherin, yanzu ne PDP ta lalace da za a zo a ce jam'iyyar PDP ta yi kaza, ta yi kaza.
Mutanen da suke jam'iyyar NNPP a yanzu kawai yin ta suke yi, su kansu ba san ina za a je ba. Mota ce aka zuba al'umma babu direba, tafiya kawai take yi, ba wanda ya san inda za ta je ta sauke al'umma. Amma muna fatan wanda suke cikinta Allah ya sauke su lafiya, amma kowa ya riƙe kayan aikin shi. Ina godiya ga Allah, ina gode muku musamman yadda na gan ku a cikin natsuwa da mutuntawa da karramawa. A shi sa muke so duk abin da za a yi a ba matasa dama, a ba matasa jagoranci. Yau da tsofaffi aka zo aka tattara a gidan nan, wannan kwamfutar ba wanda ya san ina zai danna, baka san keyboard ake cewa ko mouse ko display ko waye ba. To harka ta koma ta matasa. Duk wanda ya samu dama ya ja matasa a jikinsa, in Allah da zai achieving abin da yake so. Amma in ka ɗebo tsofaffi ruɓaɓɓu ka zo ka tara ka ce su za su kawo ma ci gaba ka kawo al'umma, to ana nan a jika za a zauna, haka za a yi ta zama tana jika kunamar bebe. Ina muku godiya a wannan tasha ta zamani da kuke joining da Freedom, da kuke abubuwan ku a social media, kuma kowa yana gani abubuwa sun ƙarfafa sun kankama. Muna kiran 'yan siyasa matasa 'yan uwanmu da su leƙo wannan kafa taku domin su ma su zo su baje haddasu, maza da mata, matasa su zo, dukkanin 'yan gwagwarmaya kowa ya zo ya tallan buƙatar shi cikin ni'ima, cikin tausayawa, cikin kalamai masu kyau, kuma cikin ladabi da biyayya da girmamawa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.